Babu dabaru masu wahalar haddacewa irin dabaru da salo daban-daban na 'yan damfara. Komai idan aka baka labari aka maimaita ma aka kuma maimaita maka, kana iya gane shi, kana iya haddace shi tunda ba za a layance maka ba. Amma banda lamarin 'yan damfara, yana da wahalar haddacewa. Domin kullum ƙirƙiro sababbin dabaru suke yadda za su cuci mutane. Idan an kawo wancan labari, sai su ƙirƙiro wancan. Duk wani abu da za a ce a kula da kaza da kaza, ƙarshe sai sun ƙirƙiro abin da dole dai sai sun cuci mutane. Shi yasa 'yan damfara ba yanda za ka kuɓuta daga sharrinsu sama da ka zama mai yawan addu'a kan Allah ya tsare ma dukiyarka daga faɗawa hannunsu. Saboda mutane ne da suke lissafa ɗan adam zahirinsa da baɗininsa, suke karanta shige da ficensa, suke auna an yi kaza ga abin da ka iya biyo baya, sai sun gama caje tunanin ɗan adam, sun gama tsefe komai da zai iya faruwa. Ƙarshe sai su aiwatar da aikin damfarar su, ba za ka taɓa ganewa ya aka hakan ta faru ba sai bayan an cuce ka. Yayin da wani lokacin ma sukan haɗa da rufa ido da surkulle ta yadda suna nema kawai za ka yi musu. Wannan wani shahararren ɗan damfara ne da mata marayu suka damƙe shi a jihar Kano bayan ya damfare su da cewa zai taimaka musu, ya je da ‘yar takarda da ɗan biro yana ɗaukar sunayensu. Ƙarshe dukansu sai da ya damfare musu wayoyi, ƙarshe ya fice abinsa. Daga bisani tsautsayi ya kai shi inda za su gane shi suka damƙe shi, bayan nan suka miƙa shi a hannun jami'an tsaro. Wannan fa abu ne da bai fiye faruwa ba a ce mata sun kama ɓarawo. To amma dai waɗannan 'yan mata marayu sun nuna jarumta inda suka damƙe wannan ɗan damfara suka miƙa shi kai tsaye wajen 'yan sandan jihar Kano. Bari mu saka muku hirar da Abdullahi Haruna Kiyawa da ainihin wato ko shi wannan ɗan damfara, inda ya saka hotonsa kowa ya gan shi da su waɗannan mata waɗanda aka damfara.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, wato mata ne fa suka kamo shi. Dan damfara ne, ya damfari mata marayu, wanda kuma suna ganin shi suka riƙe shi, aka kamo shi, aka kawo wa 'yan sanda da ke police station ɗin Filin Hoki a nan cikin garin Kano. Daga binciken farko, wannan da kuke gani ya ƙware wajen ya je wurin masu unguwanni ya gabatar da kansa akan cewa shi daga wata ƙungiya ya zo ta ba da tallafi ga marayu, wanda bayan masu unguwanni sun yarda da shi, sai su tafi da shi gidajen mutane, wanda a can ne yake ɗaukar sunayen mutane da kuma lambobin waya, wanda in ya ɗau suna da lambobin waya da zumma cewa zai taimake su, akwai tallafi da za a ba su, wanda bayan an gabatar da shi kuma sai ya koma daga baya wato gidajen da ya ga 'yan mata na marayu, sai ya je ya damfare su, ya karɓi wayar, ya ce ai su cire fatar ɗin ko wato password a ciki ne, in an turo kuɗin zai dawo musu da ita. Shikenan, bayan mun kama shi, 'yan mata guda takwas sun zo, wanda kuma an samu wayoyi guda shida, wanda kuma da wata guda ɗaya, bakwai kenan, wanda bayan an kama shi da wayoyin, wato an kama waɗanda yake siyarwa wayoyin, wanda su ma suna hannu ana gudanar da bincike a kansu. Bayan waɗannan wayoyi an same shi da wannan da kuke gani SIM card ne, da kuma gashi nan ATM, har da ɗan mukullin hotel inda ya je wato yake zama bayan ya sai da kayan marayu. To ga dai wata marainiya guda ɗaya, za ku ji daga bakinta, wanda yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da Dogon Aiki, ya ba da umarni a dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, sannan kuma a nuna muku shi. Duk wanda ya gan shi ya gane shi ko ta gane shi akan cewa ta wannan hanyoyi ya damfari mutum, to ko ya damfari wata, ta zo nan, zan ba da lambar waya wato don a bibiya. Ga ɗaya daga ciki, ga sanan duk a zaune, wasu daga ciki za ta yi mana bayani. A da ya faru da ke ne da shi?
Sun zo ne tare da mai unguwa. Da suka zo da mai unguwa, ya karɓi lambar waya. Bayan sun tafi, shi kuma sai ya dawo ya ce ai shine wanda suka zo tare da mai unguwan nan, za mu je a ba da tallafin, mu ka lambar waya da waya. Muka cire masa security, ya ce dole sai an ga alert ɗin. Na cire masa security na bashi, to ban ƙara ganin shi ba.
To me kika fuskanta da shi kenan?
To dai gaskiya ɗan damfara ne.
An ba ku tallafin?
Ba a bamu ba, kuma ka ya ce 20,000 za a bashi, mu kuma za mu ɗau 30,000.
To kuma ita me dalilin karɓar wayar taki?
Haka ya ce dole sai mun je, dole sai ya je da wayar gurin oganin shi inda za a ga alert ɗin a cikin wayar.
To ga sunan dai gaba ɗaya hanyoyin da ya bi kenan, marayu ne gaba ɗayan su. To ga shi dai gogon zai ba mu bayani. Me sunanka?
Muhammad Usman.
Kai magana da ƙarfi mana.
Muhammad Usman.
Eh?
Muhammad Usman.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
Sharifai.
Sharifai. Ka ga wayannan? Ka gane su? Kallon su mana.
Na gane su.
To, ba mu labari, wayannan wayoyin a hannun wa aka same su?
A hannuna.
Guda nawa ne?
Guda bakwai ne.
To, ba mu labari ya aka yi ka samu waɗannan wayoyin.
Eh, ni na karɓe su a hannunsu.
Ba mu labari eh ta yaya?
Na ce musu za a ba da tallafi, sai muka je da su, sai na ansa.
Akan yaya?
Na ce musu za a sa kuɗi a cikin account ɗinsu. Na ga alert zan dawo musu ita, shine ban dawo ba.
Ok, in ka ga alert za ka dawo da wayoyin.
Ban dawo ba.
Ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwa?
A'a.
To yanzu amma tun da ka ce tallafi za ka bayar, da gaske ne tallafin za ka bayar ko ba da gaske ba ne?
Babu shi.
Eh? To wannan ƙungiyar da ka gabatar da kanka har da ID card a matsayin cewa ƙungiyar kake.
Babu shi.
Me gaskiya cewa daga ƙungiyar kake kuma ana ba da tallafi a ƙungiyar?
Eh, sun koran a cikinta.
Na?
An koran a cikinta.
An kore ka.
Na.
Yanzu me ake yi da kuɗin?
Na.
Kuɗin an je an sai da wayoyin, me ake da shi?
Ba abin da ake.
A kasan da wannan dan kullum me muka samu?
Ai ba na mai bayani.
Eh, yi mun bayani ne kai mutane bayani.
Ibrahim na ce Eh, ba na ba ne ba.
Dan kullun nawa?
Ya ban ne, ya zo ya ci abinci. Sai ce min zai ci abinci.
A ina?
Ya riƙe mai in je in dawo. Tuni ko fitowa ta in je na karɓo takalma.
To kai baka da tausayi ma, wa'annan fa marayu ne da ya kamata a ce an taimake su, a ce su zaka cuta?
Na.
Baka dan jin hakan ba daidai ba ne?
Ƙwarai ma kuwa.
Eh? Me kai kaga cutar marayu?
Tsayi ne.
Eh?
Tsayi ne.
To wannan da kuke gani, kun ga kwanaki mun nuna muku wani wanda shi ma yake fakewa da cewa shi ɗan sanda ne, sai ya karɓi mashin ɗinka wai ka same shi a police station, wanda daga nan a nemi mashin a rasa. Yanzu haka bayan mun kama wancan na bayan, mutane sun yi ta zuwa, ina ga mun samu wajen mutane 20 da suka ce ta wannan hanyar ana karɓar mashin ɗinsu kuma mashin ya tafi kenan. To wannan da kuke gani, duk wanda ya gane shi, musamman 'yan mata da ake zuwa da yake fakewa da gidajen marayu ya karɓo wayoyinsu, ga dai wayoyin nan gaba ɗaya ga su nan na marayu ne, ga su nan duka, wanda ga su nan masu wayoyin sun zo, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a riƙe shi da umarnin kotu, a ba su wayoyinsu yanzu tukunna a ci gaba da bincike. Duk kuma wanda ta gane shi ko ya gane shi, ga lambar waya za mu bayar, sai a zo domin a shigar da korafi: 07036714690. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Da zarar mun kammala bincike kuma za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.
Babu wanda ya fi 'yan siyasa rashin kunya. A duk mutanen duniya babu marasa kunya a idonsu kamar 'yan siyasa. Za ka ga ɗan siyasa da ɗan siyasa a jam'iyya ɗaya sun haɗu suna zagin wani. Gobe idan siyasa ta yi juyin masa, sai ka ga da wannan da wanda yake zagi a wuri ɗaya an kuma koma maƙiyin wannan da suke mai abin nan tare. Shi yasa soyayya, abokantaka, duk wani abin da za ka yi da matarka ne, da abokinka ne, da maƙiyinka ne, Alƙur'ani ya fayyace maka soyayya da ke kai labari, soyayya ta gaske. Allah ya ce al'akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun, ya ce illa almuttaqina. Waɗanda suka yi abokantaka a nan duniya tare, suka yi fati ɗaya tare, suka yi makaranta ɗaya tare, suka yi kasuwanci tare, suka yi auratayya tare, duk abin da suka yi tare, idan aka je lahira suna nan a matsayin maƙiyan juna, ƙin juna za su tashi suna yi. Waɗanda kaɗai za su tashi soyayya su ta miƙe daga duniya har lahira su ne almuttaqina. Su waye? Almuttaqina, waɗanda suka gina soyayyar tasu don Allah ne. Shi yasa Annabi ya ce in za ka yi soyayya, wa an yuhibba lillahi, ka so mutum don wa? Domin Allah. Wa yabghada lahu, ka kishi don wato don Allah. Haka ya zo. To kaji, daga cikin mutane bakwai da za a yi musu inuwa ranar da ba inuwa sai ta Allah, akwai wa rajulani tahabba fillahi, mutane biyu da suka yi soyayya dan Allah suka yi soyayya, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu ne domin Allah, ba don maslahar siyasa ba, ba don maslahar duniya ba, ba don a'a, ijtama'a alaihi, sun haɗu domin wa? Domin Allah. Wa tafarraqa alaihi, kuma sun rabu domin wa? Domin Allah. Yanzu kaga da yake 'yan duniya ne, arne da arne suna faɗa saboda mai maslahar su ta saba. Duk da yadda wannan arne ya ƙaryata ɗan uwansa arne, bai hana an jima ya dafa mishi wurin faɗa da Annabi. Ana ganewa? Ya yarda cewa ƙarya yake, amma gare ya dafa mashi. Shi yasa wasu daga cikin mutanen Yamama da suke bin Musailamatul Kazzabi, Aka datse su, aka ce, "Me yasa kuke bin Musailama, alhali kun san Musailama annabin ƙarya ne?" Sai suka ce, "Tabbas mun sani anna Muhammadan sadiqun, lalle Muhammadu mai gaskiya ne kuma annabin gaskiya ne, sai dai lakazzabu Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. Maƙaryaci ɗan gidanmu ya fi mana gaskiya, ya fi mana mai gaskiyar da ba namu ba." Kun gane magana? Maƙaryaci ɗan ƙabilanmu, maƙaryaci namu ya fi mana mai gaskiyan da ba namu ba. Kenan matsala ce ta me? Ta ƙabilanci. Shi yasa kaga mun ƙyamata, ba mu so ba, kun ba mu goyon baya a ce wai ana saɓani tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Mu har yau mai da wannan, domin duk gidan da ka shiga cikin mu, ko dai mai gidan Bafulatani mata gidan Bahaushiya, ko kuma mai gidan Bahaushe mata gidan mai Bafulatana. Mu haka muke. Waɗanda suke wannan ta'addanci da sunan Fulani, ai ba Fulanin suka sa su ba. Kai, Fulanin ƴan uwansu ba su tsira ba daga ta'addancinsu. Shi ɗan ta'adda ba ya da jinsi. Ka iya samun ɗan ta'adda Bayarabe, ɗan ta'adda Bahaushe, ɗan ta'adda Bafulatani, ɗan ta'adda Inyamuri, ɗan ta'adda kaza, ɗan ta'adda kaza. Kuma ka iya samun masu imani a waɗannan ƙabilu. Sannan waɗanda suke ta'addancin nan cikin Fulani, tsakaninku da Allah, sun kai kaso 20% na Fulanin Najeriya? Eh, to ya kamata mu yi wa sauran Fulani kuɗin goro da laifin waɗannan? Ina za mu kai faɗin Allah Ta'ala, "Wala taziru waziratun wizra ukhra"? Ina za mu kai wannan? Allah ya ce wata rai ba ta ɗauke laifin mai wata rai. Jama'a, muna ganewa? So me nake so in nuna mana? Ana amfani da rikicin Fulani da Hausawa, ko ka ce 'yan satan mutane, ana so a juyar da matsalar ta koma faɗan ƙabilanci. Shi ake so a yi. Yau riga nawa aka tasa aka ƙona ta? Masu rigan nan ba su ji ba, su ma ba su gani ba. Yadda ake fitinar ka, su ma haka ake fitinar su. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. So don haka, 'yan uwa.